Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da mita 31 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je a karo na biyu an sake zargin BBC da karkatar da hankalin jama'a wajen gyara wani ɓangare na jawabin shugaban Amurka Donald Trump. Ministan harkokin wajen Amurka ya yi kiran ƙasashe su ɗauki matakin katse shigar da makamai ga 'yan tawayen RSF na Sudan. Masana kimiyya a Birtaniya sun gano dalilin da ya sa ciwon siga nau'i na ɗaya ke ta gayyara ƙananan yara.
Ƙwayoyin halitta wanda suke samar da wannan sinadari na insulin suna girma a hankali a hankali har sai mutum ya kai shekara 7 kenan. Idan aka samu wata matsala, kinga kenan zai hana su girma, zai lalata wanda suke wurin.
Mazauna birnin Lagos a Najeriya sun koka kan tsadar dafaffen abinci da ake samu a wasu wuraren saidawa.
Ga dukkan bayanai, akwai rangwame wajen sayan kayan abinci, to amma abin mamaki in ka je wajen.
Najeriya kuwa ta kai wasan ƙarshe a karawar cike gurbin shiga gasar kofin duniya bayan da ta doke ƙasar Gabon ci 4-1 razunan kenan a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da wato Zubairu Ahmad.
A karon farko, a karo na biyu an sake zargin BBC da karkatar da hankalin jama'a wajen gyara wani ɓangare na jawabin shugaban Amurka Donald Trump. Wannan sabon zargin ya shafi shirin labaran dare ne na BBC mai suna Newsnight da aka gabatar a shekarar 2022, shekaru 2 kenan kafin zargin shirin Panorama, wanda ya sanadiyar babban daraktan BBC ya aji mukaminsa a makon jiya. Tuni dai BBC ta nemi afuwa akan kuskuren game da shirin na Panorama. Sai dai lauyoyin shugaba Trump na ci gaba da yin barazanar shigar da BBC kara tare da neman diyar dala biliyan 1 sakamakon zargin ɓata masa suna. Mai magana da yawan BBC ya ce suna ci gaba da nazari akan wannan sabon lamari. Faransawa na ci gaba da gudanar da bukukuwan tunawa da wani harin farko da masu ikirarin jihadi suka kai a birnin Paris shekaru 10 da suka gabata. Harin ya sanadiyar mutuwar mutum 130 tare da jikkata a ɗaruruwa.
When there's a moment like this, people do come together, and there is a very, very almost tearful sense of.
Wakilin BBC ya ce mutane da dama ne suka tattaru, wasu suna kukan baƙin cikin rasa 'yan uwansu, lamari ne da har yanzu ke cikin zukatan masu jimamin. Ana ajiye furannin girmamawa a harabar wuraren sayar da abinci da mashaya da harabar wurin shaƙatawa na Bataclan wanda hare-haren suka shafa. China ta buƙaci Firaministar Japan Sanae Takaichi da ta janye kalamanta na baya-bayan nan akan Taiwan ko ta fuskanci martani daga gare ta. A makon da ya gabata dai ne Ms. Takaichi ta shaida wa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa harin China akan Taiwan na iya haifar da martanin soja daga Japan.
日本首相高市早
The Japanese Prime Minister has openly made blatantly
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian kenan ke cewa kalaman Prime Minister Japan akan China da ke cewa Taiwan na iya ɗaukar matakan soja akan ta ba su yi wa China daɗi ba. Da jimawa dai China ke son yin amfani da ƙarfi domin ƙwace iko da yankin Taiwan da ta daɗe tana ikirarin mallakin ta ne. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masana kimiyya da ke nazarin nahiyar Antarctica mai yawan ƙanƙara sun ce wasu nau'in manyan giwayen ruwa na barazanar ɓacewa a duniya sakamakon ƙwayar cutar murar avian flu. Wani bincike ya nuna cewa adadin yawan giwayen ruwan mata ya ragu da rabi a kudancin Georgia mai yawan ƙanƙara. Hukumar ta lafiya ta duniya ta kuma tura ƙwararru zuwa garuruwan da aka samu rahoton bazuwar cutar waɗanda ke yankin kudu maso gabashin ƙasar ta Habasha domin yin gwaji da kuma bin samun waɗanda ake zargin sun kamu da cutar. Ƙasashen da ke makwabtaka da Habasha dai na ci gaba da ɗaukar matakan daƙile cutar domin hana ta tsallakawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaida Zubairu Ahmad da labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi kiran a ɗauki mataki tsakanin ƙasashen duniya na katse shigar da makamai ga 'yan tawayen RSF na Sudan waɗanda ake zargi da kisan gilla a birnin Alfashar na Sudan ɗin.
Rubio ya yi kalaman ne a ƙarshen taron ministocin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7, inda ya ƙara da cewa RSF sun aikata muggan laifuka waɗanda suka hada da kashe-kashe da fyaɗe da cin zarafi ta hanyar lalata kan farar hula. Ga rahoton Raliya.
Ce Amurka za ta yi duk wani abin da ya kamata domin kawo ƙarshen tashin hankalin. Ko da yake Mr. Rubio bai soki haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba, duk da cewa an samu shaidar da ta nuna cewa ƙasar na samarwa mayaƙan RSF da makamai, kuma kafofin yaɗa labaran ƙasashen duniya ne suka tattara shaidar a binciken da suka gudanar. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da sahihancin binciken nasu, amma kuma sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce baya son ya ambaci kowa, amma sun san ƙasashen da ke taimakawa RSF da makamai, kuma Amurka na son a samu sakamako mai kyau a wannan yunkuri. A cewarsa, gwamnatin Trump na aiki tare da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da kuma Saudiya domin kawo ƙarshen yaƙin. A watan Satumbar da ya gabata ne waɗannan ƙasashe suka gabatar da wani shirin tsagaita wuta na tsawon watanni 3. Sai dai ƙungiyar RSF bata amince da wannan shirin ba, sai bayan da ta ƙwace birnin Alfashir ne ta amince da tsarin. Rundunar sojin Sudan ta ce tana adawa da kasancewa Haɗaɗɗiyar Daular Laraba a cikin ƙasashen da suka gabatar da shirin, amma za ta yi nazari akan shirin. Kawo yanzu dai ɓangarorin biyu na ci gaba da faɗa da juna.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To wato rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce sun ceto wasu masu yi wa ƙasa hidima 74 da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP suka yi garkuwa da su a jihar Borno. An dai ceto mutanen ne yayin da suke kan hanyar Buratai bayan motocin da suke ciki sun lalace. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce masu yi wa ƙasa hidimar da aka ceto sun haɗar da maza 36 da mata 38, kuma an ceto su ne da misalin ƙarfe 9 da mintuna 5 na daren ranar Talata bayan motocinsu sun lalace a kusa da wani wuri da ake yawan sace mutane. Sanarwar ta ƙara da cewa dakaransu sun isa wajen cikin gaggawa bayan da kyamarorinsu na CCTV da suke lura da yankin suka gano motsin motocin bas ɗin da suka tsaya guda uku. Sai dai da isar dakarun sun tarar da 'yan hidimar ƙasar wato NYSC 74 sun makale saboda lalacewar motocin da suka yi, inda nan take suka ceto su tare da daƙil komawa bakin daga da ƙarfinsu, musamman ganin yadda suke amfani da sabon salo wajen amfani da jirage marasa matuƙa da dasa nakiyoyi a manyan hanyoyi. A gefe guda kuma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kisan mayaƙan Boko Haram shidda a lokacin da suka daƙile wani hari a baya-bayan nan da mayaƙan ƙungiyar suka yi yunkurin kaiwa wani sansanin soja a jihar Borno da ke arewa maso gabas. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a wani mataki irin na tunatarwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASUU ta yi tsokaci ga gwamnatin ƙasar akan ta yi amfani da sauran kwanaki 10 da suka rage daga cikin wa'adin wata guda da ƙungiyar ta ɗeba mata domin a warware matsalolin da aka daɗe ana takaddama a kan su tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar ƙungiyar malaman jami'o'in, ta ɗauki matakin ne saboda yadda wasu jami'an gwamnati suke neman gurgunta sulhun da aka yi ta hanyar yin kalaman da suka saba da abin da gwamnati ta gabatar da kuma matsayin aiki da yarjejeniyar da aka cimma. Farfesa Ibrahim Tajo Siraj shine shugaban ASUU reshen jiha wato Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Dama farkon ba da wa'adi na sati 2 ne akan a ɗan yi addressing issues ɗin nan, to kuma ba a yi ba. Muka yi yajin aiki na sati 2, muna cikin yi ya kaɗan fara maganganu haka, muka kuma an koma ana tattauna da mu da gwamnatin tarayya, muka janye yajin aiki da muke na gargaɗi, amma muka ce a ba gwamnati sati 4, ina ganin ya isa a ce da abubuwan da suke ma tsaiko an warware su. To bayan mun yi yajin aikin dai da sati kusan 2 kenan yanzu, amma dai akwai gibi mai yawa tsakanin da gwamnatin tarayya. Ba muhimmanci ne ya shafi issue na yanayin aiki. Ana da yin cigaba tattaunawa, su muna ganin wannan sati 2 da suka rage ya isa gaskiya gwamnatin tarayya duk da su take yi ta aiwatar da abin da aka ce ya kamata a ce an aiwatar.
To kuma sai gashi kun bayar da wani gargaɗi da ke tsokaci cewa saura fa kwanaki 10 wa'adin da kuka ɗiba ya ƙare.
Ba gargaɗi mai tuni ne aka akan abin da aka yi a baya, ce an baku sati 4, to yanzu lokacin ya kusan karewa. Kuma tunin ba gwamnatin tarayya kaɗai aka yi wa ba, har da gwamnatin al'umma wanda suka yi wa ƙungiyar magana akan ya kamata a bawa dama a tattauna, cewa mun ba da damar har yanzu ma ba mu je inda ake so a je ba. Wanda ya haɗa da mutane manyan gari haka da ƙungiyar ƙwadago da su kansu ɗaliban da iyayen yara.
Da masu faɗa a ji a ƙasar nan. So duk sako ne ga kowa da kowa na cewa fa ya kamata a yi gwamnatin tarayya magana, abin da ya rage ɗin nan a zo a ƙarƙare shi, su za a samu zaman lafiya a jami'o'in mu.
Wani sai ga kamar cewar kun ci da zuci ko kuma kun yi irin abin nan da akan cewa gizo mai gaggawa.
Ai ba gaggawa ce, abin da aka ce a ba da wa'adin sati 4, an cinye sati 2 da ɗan waɗansu kwanaki ma a kai, ba a kuma je ko ina ba. Ko in ce abin da aka yi ɗin bai kai ga inda muke so a je ba.
Yanzu me ya rage a cikin tattaunawar da kuke ko kuma wani hali ake ciki?
Abu da muka lissafi an ci ne a waɗansu daga ciki, amma suna akwai wanda suke akwai matsalolin da ya kamata a ce daga nan zuwa kwana 10 da ya rage a sa gaskiya cikin al'amarin.
A ciki me ya rage takamaimai?
Abu da wanda babba shine akwai 2009 agreement da muke magana a kanta, shine a jirgin da take kunshe da kuma na tafiyar da jami'o'i. Ai kasan shekara kusan 10 ta magana a kan abu ɗaya. Saboda jirgin ɗin mu sa mata hannu tsakanin da gwamnatin tarayya. Ita jirgin take ta ƙunshi komai da komai da kan albashin mu da allowance din mu za gudanar da jami'o'in da kuma kuɗin da ya kamata a ci a ware jami'o'i don gudanar da kansu.
Kana ganin abu ne mai yiwuwa a cimma wannan cikin kwanaki 10?
Ai muna tattauna da su bayan ma mun gama wannan yajin aikin, mun zauna da su ya kai wajen kusan sau biyu ana ci gaba tattaunawa. Sun faɗi matsayarsu, mun faɗi tamu, sun faɗi tasu, mun faɗi tamu. Kaga abin yana ci gaba kenan. Abin da kai rage shine a tsira karkare ta. Idan ana so wallahi kwana 2 za a kare wannan abin a yi a gaba shi. Idan dai mutane tare da gaske take yi. Tun already akwai ta, abin da take ko shine a sa mata hannu. Su kuma suka ce ba sa mata hannu tukuna sai sun yi canje-canje a kanta. To canje-canjen shine muke tattaunawa da kansu a kai. Kaga inda muka ta gaskiya ake so ma, tun da already an riga an sa kwamiti na Yala Ahmad ya zauna ya yarda tsakaninmu da su, su yana gwamnatin tarayya kuma wakiltar ASUU. Abin da kawai shine a sa mata hannu a can amince. To shine kuma matsalar har yanzu ba a yi ba.
Idan hakan bai samu ba kuma fa?
Lokacin ya kai mu ba mun bai samu mun ba da wa'adi na sati 4. Lokacin ya zo za mu ƙara zama kuma tattauna mu kallaci abin da aka yi na aka tsaya kuma sai mu ba da matsayi na gaba.
Farfesa Ibrahim Tajo Suraj kenan, shugaban reshen ASUU na Jami'ar Bayero da ke Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Hukumomin 'yan sanda a Kenya sun kama 'yan Najeriya uku kan zargin suna zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba kuma suna aikata laifuka ta intanet. An dai kama waɗanda ake zargin a lokacin wani samame da hukumomi suka kai a wani yanki da ke garin Mewa bayan rahotannin wasu ayyuka da ake zargin suna aikatawar. Ga rahoton Imam Saleh.
A cikin wata sanarwa da hukumar binciken laifuka, tutocin tafi da gidanka da katinan cirar kuɗi na ATM na bankuna daban-daban da ake kyautar zaton cewa suna amfani da su wajen gudanar da harkar tasu. Waɗanda aka kama sun haɗar da Peter Chukwujekwu da Alazu Chukwulete Sunday da Nnalachi Gozi. Daga bisani bincike ya nuna cewa mutanen uku sun wuce lokacin zamansu na ƙa'ida, sannan takardun da suke da su na shaidar yin aiki a ƙasar na boge ne. Hukumomi sun ce a halin yanzu ana ci gaba da bincike domin tabbatar da zargin da ake musu na aikata laifukan intanet.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To yanzu haka mazauna birnin Lagos na koka kan tsadar dafaffen abinci wanda ake sayarwa a shaguna da kuma gefen tituna a jihar, sakamakon yadda masu sayar da abincin suka ƙara farashin farantin shinkafa da tuwo da nama da sauransu daga naira 300 zuwa 500, sai kuma na naira 800 da aka maida shi 1,200. Duk da sauƙin farashin da aka samu na kayayyakin cimaka kamar shinkafa da gero da dawa da masara da sauransu, amma idan aka zo ga dafaffen abinci ana samun wato tazara mai yawa. Sai dai masu siyar da abincin sun kare kansu inda suke cewa duk da faduwar farashin danyen abinci, amma har yanzu kayan gwari da man gyada da kuma sauran kaya suna da tsada. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Da alamar matsalar hauhawar farashin abinci ta kai wani mataki da ya tilasta wa talakawa yin korafi sakamakon tashin farashin dafaffen abinci da ake sayarwa a gefen tituna ko shaguna. Talakawa suna korafin cewa duk da saukar farashin ɗanyen abinci a kasuwa, abincin da suke siya a gidajen abinci bai sauka ba, inda farashin faranti ɗaya na shinkafa ko tuwo da nama ya tashi daga naira 300 zuwa naira 500 ko kuma ya kama daga naira 800 zuwa naira 1,200.
Tsadan abinci kamar yadda dai muka saba Ya sha bamban da yanzu, amma masu sai da abinci su har yanzu ba su canza yadda suke sai da abinci ba. Ga dukkan bayanai akwai rangwame wajen sayan kayan abinci. To amma abin mamaki, in ka je wajen masu sai da abinci har yanzu abubuwa ba su canza ba, yadda suka saba sayarwa haka suke saidawa.
Bincike ya nuna irin rayuwar mai sayan abinci a yau ta zama kamar tafiya ce a kan kaya a wani yanayi da kuɗin da ke shiga aljihunsu ya yi ƙasa sosai.
Misali, ka ce za ka ci nama, to a gaskiya rana ɗaya sai ka ci 3,000.
A zahiri yanzu akwai waɗanda suke sayan garin rogo su jika da ruwa su sha da sukari.
Saboda mutane tsadar abincin ne, wasu dole ma garin kwaci mutane suke ci, shine kawai za su samu sauƙi a rayuwarsu.
Ba mai saye kawai ke fuskantar matsala ba, har ma da masu sanar abincin na fuskantar ƙalubale masu yawa. Sun kare kansu da cewa duk da saukar farashin ɗanyen abinci, tsadar kayan gwari kamar mai da gas da kuma biyan kuɗin haya ne suka tilasta musu ƙara farashin abincin.
Sunana Maman Fatima. Babu na 200 ko 300 she 500. Kayan miya sun yi tsada. Mutum zai saya tumatiri bai sauka ba. Su magi da sauran onions dukansu tsada na shi sa abinci yana da tsada. Kwastomomi so su dinga yin hankuri saboda mu abinci mu dai muna yi da shi da kyau. Ranar da kayan miya ya sauka, ai komi zai yi daidai.
Duk da haka wasu na nuni da cewa abin haushin a nan shine inda suke amfani da yanayin wajen ƙara farashin fiye da yadda ya kamata don samun riba mai yawa akan talakawa. Ana dai danganta tashin farashin kayayyaki sakamakon sauye-sauyen manufofi, musamman janye tallafin man fetur da sauran matsaloli da suka shafi farashin ƙasa da ƙasa, wanda hakan ya sa farashin abinci ya yi tashin goron zabi. Gwamnatin jihar Lagos, sakamakon hangen da ta yi na matsalar tsadar abinci a 'yan watannin baya, ta fito da wata kasuwa da ke ci Ladi.
A gidan yari kan laifin safarar mata ga Epstein. Za a da iya cewa fayil-fayil na Epstein kamar sun zamewa ɓangaren shugaban kasa wata kayar siyasa. Bayan yaƙin neman zaɓe mai zafi da ya akan sakin kundin bayanan, yana cikin alkawuran da yawa masu kaɗa kuri'a akan cewa zai fallasa sunayen masu ƙarfin faɗa aji da suka ɓoye gaskiya. A ɗayan ɓangaren, fadar White House ta mai da martani akan sakonnin imel ɗin. Sakatariyar kula da harkokin manema labarai Karoline Leavitt ta zargi 'yan jam'iyyar Democrats da kwarmata sakonnin imel ga kafofin yada labarai masu sassaucin ra'ayi domin su haɗa labaran ƙarya domin ɓatawa Mr. Trump suna.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To a Najeriya, hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA ta karɓi wasu 'yan ƙasar 180 da suka dawo gida daga ƙasar Libya daga ciranin da suka tafi bayan sun nemi hakan da kansu. 'Yan Najeriya sun iso ne a jirgin kamfanin Air Libya wanda ya sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos a ranar Talata, wato jiya kenan. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
An karɓi 'yanci ranin ne da suka dawo Najeriya da misalin ƙarfe 7 na daren jiya Talata a wani aikin haɗin gwiwa tsakanin ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA da ƙungiyar kula da harkokin 'yan gudun hijira ta duniya, tare da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar da hukumar kula da filayen jiragen sama FAN da kuma ma'aikatar kula da lafiyar filayen jiragen saman Najeriya. Bayan da aka karɓe su, an yi musu rijista tare kuma da tantance su. Manzo Ezekiel ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun hukumar ta NEMA, ya mun ƙarin bayani.
'Yan Najeriya ne wanda sun yi tafiya, sai kuma tafiya bai yi ba, aka samu taimakawa na hukumar IOM na United Nations da sauran masu taimakawa aka dawo da su Najeriya.
Kimanin su nawa ne kuka karɓa da suka dawo Najeriya?
Wato su mutane 147, maza sun kai 45, sai kuma mata 102.
Yaya yanayin shekarunsu haka?
A cikinsu akwai yara wanda sun kai 19, akwai jarirai wanda sun kai 14, sai kuma akwai mutane 46 suna da matsaloli na rashin lafiya.
Wanda ba su da lafiya yanzu a wane hali suke?
An kai su asibitoci su samu kulawa.
An iya tabbatar da bayanansu na inda suke a Najeriya sahihai haka?
Duk hukumomin da muka aiki tare da su, sanda aka tantance su an gano menene sunan mutum, daga ina ka fito, wane hali kake ciki, kuma aka taimake su yadda za su wuce gidajensu, duk an gano.
Yanzu haka ana fuskantar matsaloli da barazana ta tsaro a wasu sassan Najeriya. Dawowarsu ba zai zama wata illa ba haka?
Wayannan ba mutane daga wani kasa ba, 'yan Najeriya ne kuma sun dawo gida. Saboda haka ba wani tsoro cewa ko an kawo wayanda za su kawo mana matsala.
Gwamnatin Najeriya ta ce an samar wa 'yanci ranin abinci da ruwan sha da kula da lafiya da motocin asibiti da shawarwari da kuma taimakon sufuri. Rahotanni sun nunar da cewa matasa da dama na ci gaba da barin ƙasar da sunan cirani bayan roman baka akan makoma mai kyau. Sai dai daga bisani ido kan raina fata bayan sun tsinci kansa a tsananin ukuba, inda a wasu lokutan ma akan yi awon gaba da su ko a siyar da su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato ICPC ta samu nasarar ganin wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci na tarar kuɗi 100,000 ga wasu ma'aikatan majalisar dokokin ƙasar su biyu. An da yanke hukuncin ne bayan samun su da laifin damfara da zamba cikin aminci ta hanyar karɓar miliyoyin naira da sunan za su sama wasu mutane aiki. Hassan Salihu, mukaddashin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar ta ICPC, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Mustapha Muhammad da Tijjani Adamu Gwani, ma'aikata a National Assembly.
Wato majalisar dokoki ta ƙasa.
Eh, to ma'aikata ne a nan aka yanke musu hukuncin biyan tara na 100,000 da kuma mai da kuɗin da suka karɓe suka yi damfara a kansu 4,800,000, saboda an zauna an yi abin da ake kira a turanci plea bargaining.
Ya zauna su ba da wani abu a sasanta.
To sai suka yadda cewar sun yi damfara kuma za su dawo da kuɗin.
To akan me aka yanke musu wannan hukunci?
An tuhume su ne da damfara cikin zamba cikin aminci na karɓan kuɗi hannun wasu mutane, Saifuddin Yakubu da Aminu Abubakar, 4,800,000, da cewar za su ba su aiki a babban bankin Najeriya CBN da kuma Federal Inland Revenue Service.
Wato hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa. To yaushe ne kuma suka aikata laifukan?
A watan Mayu na shekara 2021 suka karɓi kuɗi daga hannun wayannan mutanen Saifuddin Yakubu da Aminu Din miliyan 3, sannan cikon kuɗin aka karɓa a watan April shekara ta 2021.
To ya aka yi wannan batu ya kawo gare ku?
E, a su a shi Saifuddini da Aminu Abubakar su suka rubuto takardar korafi ga wannan hukuma ta mai albarka da adalci, sannan muka yi bincike akan laifuffukan da suka aikata, muka gabatar a kotu a Capital Territory High Court.
A babbar kotun tarayya ta Abuja.
To har forgery letter suka rubuta, letter bogi na sun ba da aikin CBN din, aikin Central Bank of Nigeria da kuma Federal Inland Revenue a watan June ta shekara 2021. Aiki da yake forgery aka yi, to abu bai yiwu ba, sai suka shigo da ƙara, sai muka wato ainihin kama su, muka kuma yi bincike, sannan muka tabbatar da laifi, muka gabatar da su gaban kuliya.
Wani zai mamaki cewar an ɗau lokaci mai tsawo tun shekara ta 2021 har zuwa yanzu, shekara 5 kenan akan wannan batu. Me ya kawo jinkirin yanke hukuncin?
Eh to sun shigo da karan a shekara ta 2022 ne. To kasan yanayin yadda tsarin yake shine sai da aka tabbatar da aka yi bincike sosai da kuma kaiwa da kawowa, to har ya kai ga haka, domin sha'anin kotu da kuma yau da kullum da kuma binciken, sai an yi bincike na kwakwaf, sannan an tabbatar da laifi za a je kotu. To baya ga wannan kes ɗin muna da kes da dama irin waɗannan, domin abin ya zama ruwan dare a yau mutane su ce wai za su biya kuɗi a ba su aiki. To bayarwan ma laifi ne fa da mai karɓa. To kaga yanayin abun nan sun yawa, mutane ya kamata su guje wa wannan irin tsarin. Aiki ba siyansa ake ba, aiki neman sa ake a same shi a bisa cancanta.
Hassan Salihu kenan, mukaddashin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 9 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Akalla mutane shida ne suka rasa rayukansu bayan turmutsin da aka samu a lokacin ɗaukar sabbin masu shiga aikin soji a filin ƙwallo na wato Elwak da ke Accra, babban birnin ƙasar Ghana. Rahotanni sun ce wasu da dama sun jikkata, ana musu magani a asibitin sojoji. Ga rahoton Abdu Halilu.
Rahotanni daga ɓangaren sojojin ƙasar ta Ghana sun sanar da cewa wannan turmutsi da ya faru kafin soma ɗauka sabbin ma'aikatan sojin a yau da safe. Binciken farko ya nuna da cewa turmutsin ya samu ne sanadiyar yawan jama'ar da suka zo a ɗauke su aikin sojan da ke da yawa da ba a yi zaton samun su ba. Mutanen sun yi fatali ne da tsarin tsaron da aka tsara don a bakin shiga filin ƙwallon, kuma suka karya duk wasu ƙa'idodi da matakan da aka ɗauka kafin soma aikin ɗaukar sojin tun da kimanin ƙarfe 6:30 na safe. Mai magana da yawan sojojin ƙasar ta Ghana, Kaftan Veronica Adezo Erin, ita ce ta sanar da haka a cikin wata sanarwa. Dandazon dubban jama'a ne da suke son ɗauke su aikin suka taru a filin ƙwallo inda suke son dukkansu a ɗauke su aikin sojin ƙasar. Ƙasar Ghana dai na da kaso 13% na yawan matasan da ba su da aikin yi a ƙasar, kuma suke ganin wannan wata dama ce ta samu gare su da su samu aikin, abinda ya sa aka yi cikakkwari cikin zumuɗi domin ganin sun yi nasarar shiga wannan aiki na soja. Duk da waye kan da aka yi wa matasan, lamarin da yau kana baya da daɗin ji. Yanzu haka dai hukumomin ƙasar ta Ghana sun ƙara wa'adi game da lamarin ɗaukar sabbin sojojin domin ƙara yawan waɗanda ake son a ɗauka aikin na soji, ganin yadda wasu da dama suka fuskanci matsaloli wajen gudanar da matakan ɗaukar sabbin ma'aikatan. Zuwa yanzu dai.